Na Fatima.
Fatima daga ina?
Tudun Wada.
A shekarun ki nawa?
21.
A Fatima, ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara wadda ke nan Dole a Kambari Plaza. A me ya faru hala aka kawo ki?
Na haihu. Na yi aure na haihu. Da wata 6 na haihu. Mijina ya ce bai yarda da ɗanai ne ba.
A to me ya faru halan har ya ce bai da ɗan shi ba ne?
Iya sanin abin da na san ya faru da ni da shi. Da muka je gidan yata, ya sadu da ni.
Yaushe kenan?
Yanzu tsawon wata na cikin na bakwai.
Kafin ku yi auren ne ya sadu da ke?
Eh, kamin a yi auren ne.
Da ana saura kwana nawa a yi auren?
Sati 2.
Ana saura sati 2 a yi auren?
Eh.
Ya sadu da ke?
Eh.
A kuma yanzu gashi auren ya yi wata nawa kice?
Wata 6.
Wata 6?
Ba 'yan kwanaki.
Ba 'yan kwanaki da yin auren. Muke in na kula da yanzu wata 6 da kusan sati 2 har gami da wancan sado da ke gidan yashi? Eh? Daga muryar ke?
Eh.
To amma wannan lokacin aka fara ko an daɗe ana yi?
A wannan lokacin dai shi dai.
Wannan lokacin ya fara?
Eh.
To bayan shi akwai wani ne ko guda?
Akwai wani na Janyau, shi ma dai so guda ne.
Ok, akwai wanda ya taɓa amfani da ke kafin shi?
Eh.
Shi kuma akalla kafin auren ki ya sadu da ke kaman so nawa kuma?
So guda ne.
So guda ya sadu da ke?
Eh.
To a ina?
A gida ne Janyau.
Kamar ya gidan shi? Bai da mata ne?
Yana da mata.
To ya an kai haka ta kasance?
Da matar shi ta hita ya kira ni.
Eh.
Ya ce min in zo, na ce mai ban da kuɗin abin hawa. Ya zo ya ɗauke ni, muka je muka dawo.
Ina jin ki.
Muka je muka dawo, ya kawo ni gida.
Ok, ya je ya ɗauke ki ya kai ki can gidan na matar shi. Sai me ya faru?
Ya sadu da ni ya.
Sai ya sadu da ke. To aƙalla lokacin da ya yi amfani da ke zuwa haihuwanki, wata nawa kenan?
Saura wata 2 aurenmu.
Saura wata 2 aurenku?
Eh.
Ok, ka abin ya faru. Na gane. A to, ke baki san kina da juna biyu bane lokacin?
Gaskiya ban sani ba sai da na yi aure.
A to bayan kin yi auren baki san kina da ke san kana ki san kina da juna biyu? Auren da kwana nawa ki san kina da juna biyu misali?
Sai irin haka cikin azumi dai na kafa rashin lafiya. Muka je asibiti aka ce juna biyu ne gare ni.
Eh. Kuma daga wani lokacin baki yi tunanin cewa ba na mijinki ba ne?
Gaskiya a'a.
Baki yi tunanin haka ba. To yanzu ga shi dai yanzu an kawo ki a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta. Me nadamanki akan wannan al'amarin da ya faru?
Gaskiya na yi nadama sosai. A rayuwata ban taɓa sa mahaifiyata kuka ba, sai a wanga karan. Ina neman 'yan uwana da duk wanda Allah ya jarabce shi cikin wagga matsala, Allah ka yaye mai da shi da uwaye ne da dukkanin musulmi baki ɗaya.
Allah ya sauwaƙa.
Amin ya Allah.
A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sule Masta Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan mata da aka kawo gabanku cewa ta yi aure kuma da wata 5 zuwa 6 ta haihu. A ya kuka ga al'amarin, kuma ya kuka biyo mishi, ko kuma ya za ku bi mishi domin gano gaskiya al'amarin?
Farko dai, muna jan hankali ko kuma in ce faɗakarwa ga yara, kuma yaran zamani masu kunnen ƙashi wanda ba su jin magana, Musamman ɗiya mata, saboda su ke ɓata ma kansu tsari da kuma ruguza ma kansu tarbiyya, suna biye ruɗi na samari. Za ga uwaye suna ɗaya sun yi tsawon shekaru suna tarbiyya, amma sai su biya samari lokaci guda su ruguza tarbiyyar. Da kuma ainihin uwayen yara masu sakaci wanda ke bari saboda soyayya samari su ɗauke masu hankalin yara. Nan bai yiwu a ce ka yi ɗaya ta zuwa inda ta ga dama tana matsayin ɗaya mace babu kula. Ko kuma don ɗaya mutum ya zo ya ce yana son ɗayarka, ka ba shi dama da ita ya je duk inda ya ga dama da ita, ko kuma a yi ta hita haka nan barkatai wanda ba bisa ga tsari ba. Yau wannan yarinya an ce an yi aure wata 5 da kwanaki, gashi ta haihu, mijin ya shigar da koke cewa bai aminta da cewa ɗan ɗan shi ba ne. Kuma duba da yadda mun kai da ita, mun zuwa mun ta iya ƙoƙarinmu ta faɗa mana tsakaninta da Allah, ta ce ba ta san kowa bayan shi. Ana sauran 'yan kwanuka a yi auren, ina ganin saura sati guda ne a auren, sun je rabon cingam, ya sadu da ita ɗakin wata yayarta, yayarta da ta je makwabta ta dawo, wai sun rage gida har ya yi amfani da ita. To tun daga lissahi da ran da ya sadu da ita hayyan auren, yau wata 6 babu kwana 2 ne ko kwana 3. So bisa ga haka kes ya je gaban 'yan sanda, kuma ta sake faɗin wani cewa akwai wani wanda yake tarayya da ita kahin yin auren, kuma yana ɗaukata da gidansu zuwa ɗakin matatai, cikin ɗakin matatai yake saduwa da ita har zuwa ga lokaci, har auren har zuwa haihuwar. Kaga akwai matsaloli wanda yake da bakinta take faɗin haka a gaban 'yan sanda, take bayyana musu haka, kuma aka je aka ɗauko wannan mutum. So wannan wani abu ne na daban wanda yake insha Allah za mu ga yadda ya kamata a yi a tattara abun zuwa gaban shari'a don shari'a ta yi aikinta. Kasancewar Zamfara dukkan su dai musulmi ne, da ita mai koke da wanda ake koke kanta, da shi mai koke da wanda ke koke kanta, da shi wancan mutum guda, za mu sa a tattara su zuwa gaban shari'a don shari'a ta yi aikinta. Saboda nan wani abu ne wanda shari'a ɗaya za ta warware zare da abawa. Kuma muna kira ga ainihin mata da suke da aminci na shirme, don ɗaya mutum ya ce yana son ki yarda da shi, wannan matsala ce, wannan kuskure ne, wannan shari'a ba ta da wannan ba. Ki bari a yi auren mana, ni kuka yi masauri. Da kuma uwayen da ke ba da gap don ɗaya mutum ya zo ya ce yana son ɗaya ka, amma engagement sai ka hannunta mai ita, wannan sakarci ne. Muna yin wannan ya zama jan hankali da kuma gargaɗi ga 'yan mata wanda hayaƙin soyayya ka turare musu kai, da kuma su mazan da ke kwasa wasu don ɗaya kana son mace an ce za a baka tana matsayin budurwa, ka gwada mata saduwa. To abin da ka san taya da kai an jima barin ta za kai, wani kuma zuwa zai ka ko da za ka aure ta ka gwada ma wani ya lalata ma. So dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gwamnan House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da ainihin mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.